أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na yau shine sirrin farin lukudi. Sirrin farin lukudi. Menene farin lukudi? Farin lukudi shine wato sirrin da mutum zai yi inda mutum zai dinga samun kuɗi mara yankewa. Kana samun kuɗin da ba zai taɓa yankewa ba, kuma wannan kuɗin za ka yi amfani da shi, ka yi amfani da kuɗin kai ka kashe kuɗin, ‘ya'yanka su mora, ‘yan uwa su mora, al'umma annabi duk kowa ya mora wannan, ya ci a cikin wannan dukiyan, kuma ba zai ƙare ba. Domin akwai farin lukudi, akwai bakin lukudi. Ba dukkanin lukudi ne ba shi da kyau ba. Bakin lukudi shine ba shi da kyau, inda mutum sai ka yi ta tarawa baka cinye, baka taimako a ciki. A'a, wannan farin lukudi shi ba haka yake ba. Za ka ringa samun kuɗi akai akai, za ka ringa samun kuɗi ba zai taɓa yanke ba. Kuma wannan kuɗin kana taimakawa al'umma, kuma kai ma kana ci a ciki. Za ka taimaka a ciki, kowa ma zai mora. Wannan shine farin lukudi. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, idan ka yi wannan sirrin za ka ji daɗi sosai, kuma za ka samu kuɗi, za ka samu alkhairi. Na'am, amma kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi ƙoƙari a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma nabi da wasu amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun allo da tawada, sai a rubuta wato suratul qari'atu, wato alqari'atu malqari'atu ma adraka malqari'atu, har zuwa ƙarshen wannan suran. Ana rubuta kafa 1000, ana rubuta kafa 1000. Zaka iya sa ana rubuta maka a hankali kana wankewa. Ana rubuta kafa 1000. Bayan haka sai ka samu wato zakara shekararre, wato zakara wanda ya yi shekara 2 zuwa 3. Ba wai wanda aka yi, ba wai zakara ko ya yi girman jiki, in dai bai kai shekara 2 ko zuwa shekara 3 ba ko fiye da haka, ba za ka iya amfani da shi a wannan sirrin ba. Ina fata an fahimta. Za ka samu zakara wanda ya yi shekara 2 zuwa 3, wanda ya riƙa sosai, da shi ne za ka yi wannan sirrin. Idan ka samu wannan zakaran sai ka yanka shi. Idan ka yanka wannan zakaran, idan ka yanka wannan zakaran sai ka fige shi, ka cire kayan ciki. Idan ka cire kayan ciki sai ka yanka wannan zakaran gida 16, da kai da kafa duk suna ciki. Ina fata an gane. Za ka yanka shi gida 16. Idan ka gama yanka shi gida 16, wato sai ka samu wato wannan yajin da ake ce masa tsidugu, sai ka ƙirga tsidugu shi ma ƙwaya 16. Wannan tsidugun shi ma sai ka nike shi a kan dutsen nika, ka nike shi sosai ya zama gari, shikenan. Idan wannan zakaran da ka yanka gida 16, sai ka juya shi a cikin tukunyan kasa, sai ka ɗau wannan rubutun na alƙara'atu kafa 1000 sai ka juya a kai. Sannan sai ka ɗau wannan tsidugun sai ka kara juya shi a ciki. Sannan sai ka sa gishiri da manja, sai ka dafa wannan zakaran, ka dafa shi sosai ya dafu. Idan ya dafu, kai kaɗai ne zaka cinye, amma in zaka ci sai ka yi alwala. Sai ka ajiye wannan zakaran, wannan abin da ka dafa, sai ka ajiye a gabanka, sai ka yi addu'a, ka roƙa arziki, sai ka fara ci a hankali, amma ba fasa kashi. Na'am, kana ci kana tara kashin. In dai ba za ka iya cinye lokaci ɗaya ba, idan ka ci a ciki, ka ci abin da za ka iya ci a ciki, sai ka ɗan huta, ka ɗan bar ragowa. Za ka iya shan, wato ba wai in dai kana ci, ba wai ruwa za ka dinga sha ba, sai ka samu 7 Up, wato lemun 7 Up. Kana ci, in dai ka jin kishi sai ka sha 7 Up, sai ka ajiye. Ba za ka kara.
In dai ka gaji sai ka dan huta, amma ba za ka kara cin komai ba. Misali yanzu idan ka ci, sai ka je ka samu wani abinci ka ce bari na ci. Ba za ka iya ci wani abinci ba sai ka gama cin wannan zakaran. Idan ka kara, in dai ka dan huce, an jima kaɗan sai ka kara koma, sai ka kara cinye ragowa, sai ka kara shan 7 Up. Ina fata ka gane. Bayan ka gama da baki ɗaya, sai ka doko wannan kashin ka tattara su da hanjin, sai ka je ka binne, ka je ka haka kasa, ka je ka haka rami, sannan sai ka binne shi a ciki. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, wannan sirrin idan Allah ya baka iko har ka samu kayi, insha Allah zaka yi mamaki yadda zaka samu kuɗi, zaka yi mamaki yadda zaka samu arziki da yardan Allah. Wannan sirrin farin kuɗi ne mai ƙarfin gaske. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abu ne baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntube mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gida nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya sa mu dace. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.